Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani kashi na 15 na marubuciya Rahma Kabir, wanda ni Mama ne ke karanto muku. A cikin gangarin lokaci rayuwar Hibba ta sauya, tana hulɗa da manyan attajirai da 'yan siyasa, ta iya tuka mota wanda a yanzu ta mallaki mota har biyu. Tunda suka ja nazaraba suka yi hutun makaranta, sai ta sanya Alhaji Bukar ya musu biza suka wuce ƙasar Dubai. Daga can za su je Turkey. Duniya sabuwa wajen Hibba, idan ta ya buɗe sosai, ta san ta kan rayuwa, kuma da abin da take yi ta kaɗai ce, bata yarda ta jawo ta a jikinta da sirrinta ba. Ta haɗu da shedanin mata da manyan mata wanda suka ɗauki duniya wajen shashanci. Amma duk da haka Hibba da wayanta bata saki an raina ta ba, duk kuwa da kankanta shekarunta. Banda maza da suke santa, ta mata suna kawo mata bara soyayyarsu. Sai dai ita ba ta harka da mata, shi yasa bata cika zuwa wajen da za ta haɗu da yin iskan matan ba, balle suna ce mata. Bayan wata 10, a cikin wata 8 Hibba ta yi babbar shara wadda an aka ambaci sunanta a cikin taro sai an samu mutanen da suka ce sun santa sama da 10, musamman matan aure da ta sanya musu maza a gaba. Sai dai in bata so ta ci kuɗin mutum ba, amma da zarar yayi mata to fa sai yanda Allah ya da shi. Daidai ku ne ba sa shiga tarkonta, wanda suka kasance masu yawan ibada da kiyaye dokokin Allah. Hajiya Jamila kuwa ta yi iya ƙoƙarin ta ganin ta raba Hibba da mijinta, amma hakan ya ci tura. Kullum cikin kashe kuɗi take wajen bokaye, amma babu wata nasara da ta samu. A lokacin Hibba ta mallaki manyan kuɗi da filaye, ta gida yana nan kan hanya domin Alhaji Bukar ya sa ana yi mata babban gini. Na gani na faɗa wanda za ta koma can da zama ita kaɗai, sai ma'aikata da za ta samu. Dan ba za ta taɓa yarda ta zauna tare da su Inna ba, suna ganin irin rayuwar da take yi. Tana nan tana yi wa su Inna tanadi wanda za ta siya musu gida a nan cikin unguwar Kanawa. Sai dai ta ci burin sai ta samu gumin halal ɗinta sannan za ta siya musu da shi. Saboda akwai tallan sabulu da za ta yi wa Alhaji Bukar wanda zai biya ta da makudan kuɗi. Duk da shi bai so ta yi tallan ba, amma da yake ta fi ƙarfinsa dole ya sa shi ya amince. A cikin watannin da suka shuɗe, Hibba ta je wajen malamin ta ya fa ƙirga. Kullum sai ƙara tsuma ta yake yi, tana ƙara gagarar mutane, sannan tana saka mishi kuɗi. Shi yasa baya gajiya da yi mata aiki. Wasa farin girki tun yana ƙirga kwanaki akan rashin Sauda har ya fara ƙirga watanni, domin kuwa sun cika wata 5 da sati 2 a sama. Zaman ya ishe shi tunda har lokacin yan gidan su Sauda ba su neme shi ba, haka ita ma ko kiran shi bata taɓa yi ba. Duk yana da labarin irin rayuwar da take sulawa a gidansu. Shi da ya tura ta domin a samu matsala sannan kuma ta gane kuranta dan ta gyara halinta, amma sai hakan ya zama aikin banza. Sai ya shiga da ya sani bai tura ta gida ba, domin kuwa yanzu ya ƙara taɓarɓarewa. Domin yana da yaƙini in Sauda ta dawo gidansu yanzu to fa sai dai ya yi ƙololuwa haƙuri, saboda ta samo sababbin shika-shikan iskanci a ɗan zaman da ta yi a gida. Tunani yana neman yi masa yawa sai ramewa yake, kuma yana cin abinci amma damuwa ta sa ya zabge. Hakan yasa dole ya sanar da abokinsa Malam Mukutar halin da yake ciki. Sannan yana neman shawara. Malam Mukutar ne ya nisa ya jajanta masa, sannan ya dora da cewa ni fa ya shek ina ganin lokaci yayi da za a ƙara aure. In hagu taki dole a koma dama domin ka sama wa kanka kwanciyar hankali. Tunda na san ba za ka iya sakin Saudar ba, to ƙarin auren shine mafita. To ni ma na fara tunanin haka, don ko umma abin da ta ce kenan akan na ƙara aure. Zancen da kowa zai ce maka kenan ka ƙara aure ka huta. Na tabbatar za ta shiga hankalinta tunda tana yi maka iskanci ne akan kana son ta. To in ta ga kayi aure ta san ba ta ita kake yi ba. Wannan gaskiya ne, to ni ta ina ma zan fara? Ka san matan ba kwankwasa su ake yi ba balle a san halin su. Sai zama yayi zama ake gane halin su. Ka sanya Allah a zuciyarka, ka tsarkake niyyarka, ka bawa Allah zaɓi. Insha Allah ba za ka yi nadama ba. Muhammad ya gamsu sosai da zancen amininsa, don haka suna rabuwa ya wuce ya samu Umma da zancen. Ta yi matuƙar murna, don haka sai ta ce mishi ni ko in ba za ka damu ba, akwai wata yarinya da ke saman layin nan sun yi sauka tare da Mubarak. Dan a wajen saukar su na ganta har nake gaisa da mahaifiyarta. A hira ne na gane unguwar su guda.
Lokaci lokaci muna gaisawa, na yaba da nutsuwarta. To shikenan Umma, na tabbatar ba za ki yi min zaɓin banza ba. Na haka ki shige mun gaba wajen neman aurenta. Ba na son a ɗauki lokaci don mu da mun fahimci juna kawai sai a yi. A nan gidana zan ajiye ta sai Saudat ta dawo ɗakinta. Ita kuma a nan gida zan ajiye ta sai Saudat ta dawo ɗakinta. Ita kuma sai ta zauna ɗakin Saudat na huta da haya. Haka nan za mu yi maneji kafin Allah ya buɗa min na sauya mana gida. Wannan tunani ne mai kyau, ai guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Tunda kana nan ɗin, ai kana cikin rufin asirin Allah. Allah ya shige mana gaba. Mahmud ya godiya ya ci abinci sannan ya wuce ɗakin Mubarak. A nan ya kwana domin wani lokacin baya jin daɗin kwana shi kaɗai. Dan haka yake kwana tare da ƙaninsa Mubarak. Ita ma Umma ta fi son haka saboda kar damuwa ta riƙa kama shi in yana shi kaɗai. Gara ya kasance a cikin mutane. Tun daga ranar da suka yi magana, Umma ta samu mahaifiyar Kausar ta sanar da ita buƙatar ta. Ta ji daɗi sosai, daga haka komai ya daidaita. Mahmud ya fara zuwa wajen Kausar. Yarinya akwai hankali ga tarbiyya. Dududu ba za ta wuce shekara 18 ba. Dan shekarar nan ta kammala sakandare. Hakan yasa cikin kankanin lokaci Mahmud ya siya zuciyarta ta kamu da san shi. Tunda shi mutum ne mai iya kalami, gashi da kyau masha Allah. Dan babu macen da za ta gan shi ba ta yaba mishi ba. Sai dai kawai ya kasance Ustaz. Kuma wasu matan ba sa son ustazai. Bayan wata ɗaya da fara zuwansa wajen Kausar, mahaifinta ya ce ya turo magabatansa saboda ya yi bincike ya samu kyakkyawan bayani a kan shi. Don haka Mahmud ya ji daɗi sai ya samu Umma da zancen. Aka tura a gidan su Kausar tare da sai da maganar biki nan da wata ɗaya. Nan da nan Mahmud da 'yan uwansa suka soma shiri. Ya fara gyaran gidansa, don haka da aka gama komai saura fenti sai ya kira Sauda da waya. Ta yi matuƙar mamakin ganin kiransa don watan su 3 kenan cikin na huɗu rabon da su ji muryar juna. Ita kanta dauriya take saboda ta yi matuƙar kewarsa. Amma da yake tana da taurin kai ga shegen ra'ayin tsiya, shi yasa ta share shi ta ki neman sa har sai shi ya kawo kansa. Sannan kuma dan zaman da ta a gida ta samu walwala sosai, sabanin a gidansa da take ganin yana takura ta. Sai da kiran ya katse ta ki ɗauka, ya kuma kira sannan ta ɗauka tare da murtuke fuska kamar yana ganin ta. Mahmud ya mata sallama ta amsa a daƙile. Bai damu da yadda ta amsa shi ba, ya ɗora da cewa na kira ki ne ki zo ki kwashe kayanki a ɗakin ki saboda za a yi mana fenti. Daga nan sai ki mai da kayanki ɗaki na saboda ɗakin ki zai zama na amaryar da zan aura nan da sati 3 mai zuwa insha Allah. In kin so ki da ɗakin ki, in kin ki kuma sai ki ci gaba da zama a gidan naku. Wani irin mugun zabura Sauda ta wanda ya sa sai da ya ji ƙarar miƙewarta. Me kake cewa? Kana nufin aure za ka yi? Ashe dama duk sanda kake yi min yaudara ce Mahmud? Kai fa kace baka da ra'ayin mata biyu, me yasa za ka yi min haka? Kai ka ce na da gida sai ka neme ni, shi yasa ban sake shiga lamarin ka ba har sai ka buƙaci haka. Madadin ka zo biko na sai na ji zancen ƙara aure ko? Fi sabilillahi ka min adalci kenan. Ta ƙare da shekar kuka. Mahmud ne ya murmushi saboda ya san ba za ta taba masa laifinta ba, sai dai ta ɗora laifin a kan shi. Ya ce kin mance duk wulakancin da kika yi mini ko? Saboda na turo ki gida ne domin ki kara hankali, amma sai hakan ya zama shirme ne. Na tabbatar in kika da zaki ci gaba da halinki ne, shi yasa na nema kaina mafita, tunda ba zan iya sakin ki ba to amma ni ma ina neman farin ciki. Dan haka in ba za ki zo ba ki aiko a yi miki gyaran ɗakin, amma aure kam wallahi ba fashi sai na yi shi. Sai ki dai kashe wayar. Sauda ce ta yarda waya akan gado ta fice a guje daga ɗakin tana rusa kuka. A falo ta sami iyayenta. Momi ce ta miƙe da sauri tana tambayar ta lafiya. Sauda ce cikin kuka ta ce Momi, Mahmud aure zai kara har saura sati 3 ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ko ya zai mana haka, madadin ya zo a yi sulhu ya gwammace ya kara aure, amma wannan ya cika ɗan rashin mutunci. Momi ta faɗa ranta matuƙar ɓaci. Abu ne ya miƙe yana murmushi ya gyara mazaunin babbar rigarsa. Ya ce amma ko ya yi min daidai, Allah ya tabbatar da alkhairi ya sa za a yi da mu. Yana faɗar haka ya wuce ɗakin shi ya bar su. Sauda ce ta ƙara fashewa da kuka ta zauna kan ta tana wurga kafa. Momi ta ƙara kulwa da zancen Abba. Ta kamo Saudar ɗin ta miƙe cikin lallashi ta ce ai bai isa yi miki kishiya ba, saboda ni kaɗai ne rayuwa da babanku a gidan nan, ban san wata kishiya ba. Haka yayyinki babu mai kishiya a cikin su, na haka ba za a fara a kanki ba. Babu boka ba malam, amma insha Allah sai an fasa auren nan. Je ki da kuma yafinki da kayanki gaba ki ɗaya na maida ki ɗakin ki. Da sauri Saudar ta wuce ɗakin ta ta kwaso kaya ba shiri.
Haka suka wuce gidanta kamar yaki ba tare da shirin komai ba. Sun samu bayanan ga kuma alama an yi gyare-gyare a gidan. Lalle dai ƙarin aure ya tabbata. Sauda ta buɗe ɗaki ta shiga, Momi ta zauna a falo, ita kuma ta wuce ɗakinta ta ajiye kayanta ta fito ta zauna. Momi ce cikin kulawa ta ce, kin gane, yana dawowa ki ba shi haƙuri, ki ce komai ya wuce, ki maraice masa tare da roƙonsa akan ya janye magana aure, zaki gyara komai. Ki dai yi mishi salamun na mata, ki shige masa sosai har ya sako. Kin san dai yanda zaki masa, ba sai na faɗa miki ba. Duk yanda kuka yi da shi ki faɗa min a waya. Yanzu nan zan wuce gidansu na ba maman shi haƙuri. To Momi, mota ta a baiwa direba ya kawo min ita. Momi ta ce to, ta miƙe ta fito, Sauda ta mata rakiya. Momi tana ƙara jaddada mata yanda za ta yi. Daga nan ita kuma ta wuce gidansu Mahmud ɗin. Nan ta samu Umma a tsakar gida. Tana shiga Umma ta bi ta da kallon mamaki don zuwan ta gidan bai wuce sau biyu ba. Shi ma duk barkar yaranta ne da suka haihu ta zo yi musu. Umma ta mata shimfiɗa a baranda suka zauna suka gaisa, daga nan kuma sai Momi ta soma kame kame. Sai muka ji kuma Mahmud zai ƙara aure. Ai kuwa abin ne ya zo a bazata. Gashi saura kwanaki ma yanzu, duk da ma ba a sanya da nisa ba. Umma ta ce tana matsa hannuwanta. Mami ce ta muskuta ta soma ba Umma haƙuri akan abin da Saudat din take yi masa da dalilin da yasa ba su kira shi ba, saboda shine yake sai ya neme ta. Shi yasa suka yi shiru har sai ya neme ta din. Haka dai ta dinga zance, ta kamo nan ta saki can. Umma dai ta nuna mata ai ba komai, gwara ta da ɗakin ta. Mummy ce ta buƙaci da Mahmud ya janye auren. Insha Allah Saudat za ta soya. Umma ta nuna mata hakan ba mai yiwuwa ba ne saboda zancen yayi ƙarfi. Kawai dai duk su haɗu su yi haƙuri, haka Allah ya tsara. Mummy jiki a sanye suka yi sallama ta wuce gida. Ta fara tunanin yadda za ta shawo kan matsalar don ba ta yarda Saudat ta zauna da kishiya ba. Tana kankanuwarta. Bayan sallar isha'i Mahmud ya sauka a gidan Umma ne yake samun labarin zuwan momin Saudat din da buƙatar ta ne ya janye magana auren shi. Dariya kawai ya saboda rashin kunya irin tasu da kuma mugun san kansu. Ya ce wa Umma, ai yanzu haka Saudat tana gida ta da ɗazun na je ɗauka abu a gida da yamma na same ta a gidan. Abun mamaki har tana gaishe ni. Ta yi min sani da zuwa, sai gashi tana tambaya ta a kawo min abinci ko ruwan wanka za ta haɗa min. Karuwa mai ladabin kunama kenan. Wato har ta saduda saboda kar a yi mata kishiya. To wallahi aure ba fashi, duk abin da za ta yi maka ta yi, amma ba za a fasa ba. In za ta zauna to ga waje na, in kuma ta ƙi sai ta koma gidan nasu ta ci gaba da zama. Umma, ai ni sai yanzu na gane maganin ta. Ashe tuntuni da na yi ƙoƙarin ƙara aure da na zauna lafiya a gidana. Ai da mamata da yawa na wannan zamanin wallahi su suke sanya mazajen su ƙara musu kishiya saboda rikon kai na kashin da suke yi wa mazan. Na haka suna ƙara aure sai kaga sabon kulawa da tareriya har ma da nuna zafin kishi ga mijin wanda a da can duk ba su yi hakan ba. Wallahi haka ne Umma, su suke yin sakacin da ake ƙara aure sai kuma su da suna da na sani. Allah da ya shige mana gaba. Amin ya rabbi, sai ka tashi ka tafi tunda ta dawo. Su Walid dai suna nan tukunna, ba za su koma ba har sai mun ga kamun ludayinta. Ai ko je ni ma na fi son zaman su a wajen ki dan kin fi kulawa da su. Ga yara nan duk sun yi kumari gwanin ban sha'awa. Umma ta dariya tana cewa ya tafi, dare yayi. Haka suka yi sallama ya wuce gida hankalin shi kwance. Duk da yayi murnar dawowar Sauda din, amma dole ne sai ya nuna mata da ita da babu zai iya rayuwa. Ko da ya isa gidan ta nuna mishi ga abinci ya kici, ya ce ya koshi saboda ya ci a gidan Umma. Amma kuma bai ci ba, kawai dai ya tsaya a hanya ya ci ya koshi. Ya wuce ɗakin shi ya shirin bacci, aka tafi shi ɗakin ta zauna bakin gado ta shiga bashi haƙuri akan za ta gyara kar ya ƙara aure har da kukanta. Mahmud da dariya kawai ya ce shi komai ya wuce a wajensa, amma aure ba fashi. Haka Saudat ta bar ɗakin cikin kuka, duk da hakan ya dame shi amma ya tsare ne don kar ta ƙara kawo mishi reni. Zai danne duk abin da za ta yi, zai lallashi zuciyarsa. Amma yanzu shi ma ya kile da duk abin da za ta zo masa da shi. Saudat yanda ta ga rana haka ta ga dare, da ta kasa rintsa ga baki ɗaya sai da na sanin abin da ta yi masa take yi. Shi kuwa yana can yana baccin sa har ma da munshari. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.